Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda ga labaran Afirka a taƙaice.
Mutane kusan miliyan 4.7 ke fuskantar matsalar yunwa a arewa maso gabashin Najeriya, suna dogaro ga abincin agaji. 'Yan jarida sun tattara a Duwala, babban birnin tarayyar ƙasar Kamaru, don karrama ranar 'yancin 'yan jarida, suna kuma kira ga hukumomi akan su mutunta 'yancin 'yan jarida. Shugaba Jacob Zuma na Afirka ta Kudu ya bayyana a Durban a lokacin buɗe taron kolin tattalin arzikin Afirka na ƙasa da ƙasa. Hukumomi sun tarwatsa wata kasuwar sai da magungunan jaba a Abidjan da ake hasashen tana sai da magungunan cututtuka da yawa a ƙasar. 'Yan ƙasar Algeria sun jefa kuri'ar zaɓen sabbin 'yan majalisa a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar matsalar tattalin arziki da rashin ayyuka.
Ƙarshen labaran Afirka kenan, sai kuma mun sake saduwa.